Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So kamar yadda aka saba, idan sabo ne kai, ka daure kai mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ka yi mana liking idan bidiyon ya burge ka, sannan a yi sharing sabida 'yan uwa su ma su gani. So wannan bidiyo za mu yi shi ne game da update da MemeFi suka sa na task da ake yi na OKX, wanda idan kuka shiga cikin wato handle ɗinsu na Twitter za ku ga update ɗin, wanda ina jin kamar jiya suka sa shi ne ko ɗazu da safe. So idan ka shiga dai handle ɗinsu, gashi nan MemeFi, ka ɗanyo ƙasa, so za ku ga wannan update ɗin da suka sa na OKX connecting wallet ɗin nan da suka ce, wanda a ciki ake ganin wato checking for eligibility. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine update ɗin da suka sa, gashi nan OKX connect, wanda gashi nan see wallet. So wannan shine update ɗin da suka ce ya kamata kowa ya je ya yi shi idan yana so ya zama eligible. So a ƙasa za ku ga akwai link da suka ajiye, za ka iya ta shiga ta wannan link ɗin ka tafi cikin OKX. Idan kuma kana da OKX ɗinka already, so za ka iya shiga ta cikin application ɗinka na OKX. So yanzu bari mu yi minimizing mu koma cikin OKX. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigo cikin OKX ɗina. So kun dai san OKX yanzu ba ta yi a Najeriya. So amma tunda da wallet za mu yi amfani, so kawai sai mu taɓa nan gurin, gashi nan zan taɓa wajen wallet. So idan ka taɓa wajen wallet, za ka ɗan jira wallet ɗinka ta buɗe. So za ka iya creating na sabon wallet. So amma mu za mu yi amfani da nan ƙasa ne, I have already wallet. Za mu je mu kwafo wallet ɗinmu na wallet, wato phrase ɗinmu na MemeFi. Gashi nan na dawo cikin MemeFi ɗina. So sai ka zo inda aka rubuta wallet a can ƙasa nan gurin kenan, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, za ka ga wallet ɗinka ta MemeFi ta buɗe. So idan kana da balance ma za ka gan shi a nan. So sai ka taɓa wajen settings ɗin nan na sama. So idan ka taɓa shi, so za ka ga wato phrase ɗinka ya fito. So wannan shine yadda za ka zo ka copy phrase ɗinka. Gashi nan zan taɓa wajen copy to clipboard ɗin nan. So na copy phrase ɗina. A ƙasa kuma za ku ga wajen copy na private key. So amma kowanne ka kwafa ya yi. So yanzu na copy wato phrase ɗina. So yanzu zan ƙara komawa cikin OKX wallet, sai na shiga already I have ɗin nan, gashi nan na taɓa. So sai ka zaɓi na farko nan da aka ce seed phrase ko private key. So dama mun kwafo na farkon, wato phrase. So kawai in muka ƙara taɓa nan, sai mu taɓa OK. So a nan gurin sai ka yi pasting na wannan abin da ka kwafo, phrase ɗin nan. In ka pasting, za ka ga inda zai sa maka connect, sai ka taɓa connect. Gashi nan zai rubuta ma wato creating wallet. So gashi nan na kwafi wallet ɗina na wannan. Yanzu na zo na buɗe wallet ɗina na MemeFi, za ku ga ita ce nan gurin. Gashi nan na buɗe ta a OKX tun da phrase ɗinta na kwafo. So sai ka ɗanyo ƙasa a nan tsakiya, za ku ga ga wasu abubuwa nan suna wucewa, an rubuta checking, gashi nan checking your MemeFi airdrop eligibility. So sai ka zo ka taɓa shi. Kun gan shi a nan gurin, za ku ga yana kaucewa. So za ka iya sa hannu kai slicing ka da shi. So a nan gurin za ka gan shi, gashi nan, bari na da shi. So kun gan shi nan, gashi nan an rubuta check your MemeFi airdrop eligibility. To sai ka taɓa shi. So ka tabbata dai ka yi connecting wallet ɗinka na MemeFi a nan ɗin, sannan sai ka zo ka taɓa shi. So sai ka jira. So na manta ban gaya muku ba, sai kun buɗe VPN, musamman nan gurin baya wucewa sai da VPN. So idan ka zo nan gurin ka taɓa shi ya buɗe ma haka, a ƙasa gashi nan an rubuta connect Telegram. So a nan za ka zo ka yi connecting ɗin Telegram ɗinka da kake mining da shi. So kar ka manta, wanda kake da MemeFi ɗinka a ciki, shi za ka zo ka yi taɓa ka je ka yi connecting. So idan ka taɓa, za ka jira shi zai buɗe maka. So zai kawo ka inda za ka ƙara taɓa continue ko kuma ka sa number wayarka. So in ya kawo ka haka, kawai sai ka taɓa gashi nan inda aka rubuta continue. So sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa continue, sai ka sa phone number ɗinka a nan, ka zaɓi ƙasar ka, ka sa phone number. So in ka gama sa phone number ɗinka, kawai sai ka taɓa next. So da ka gama sa number ɗinka a nan gurin, ka taɓa next, so za ka ga ya nuna maka inda za su tura maka code a cikin Telegram ɗinka. Sai ka je ka taɓa confirm a cikin wato message na Telegram da suka tura ma. Bayan ka taɓa confirm, sai ka ƙara dawowa wato cikin OKX ɗinka, za ka ga inda aka rubuta maka continue, sai ka taɓa shi. So zai nuna maka nan gurin, kawai sai ka taɓa accept. So da ka taɓa accept, shikenan ka gama. So za ku ga yanzu gashi nan na yi connecting ɗin wallet ɗina ta MemeFi a cikin OKX. So duk wani balance da kake da shi, idan kana da balance a cikin MemeFi ɗinka, za ka gan shi a nan. Sannan za ka ga idan kana da Ka sa wannan Linea Ethereum ɗin, za ka gan shi. Sannan kuma idan premium ne, so ni za ku ga ba premium ba ne ba, babu a nan gurin. So za ka gani idan kana da premium, idan ka yi transaction na TON, idan duk dai abun da kake da shi a cikin MemeFi ɗinka, za ka gan shi a nan. So sannan kuma a nan sama za ku ga gashi nan saura kwana 12, gashi nan yana countdown. So saura kwana 12 da wato awa 19 a yi wannan airdrop. So wannan dai shine wato update na MemeFi. Suka ce kowa ya je ya yi wato connecting wallet ɗinsa a cikin OKX, sannan ya duba eligibility ɗinsa a cikin OKX. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu amfana da wannan mining, amin.